Wannan gwamnatin ba Lukurawa ba ko masu ƙwarya ne, za a gama da su. Ko ma su wane ne za a gama da su, ba za su yi ƙargo ba. Kamar da aka gama da Boko Haram, aka gama da ɓarayin daji, aka gama da 'yan fashi. So su ma yanzu haka an sa su a gaba. Kuma insha Allahu za su bar ƙasan, za a bi su kuma da ƙarfi na ECOWAS da Najeriya take ciki. Duk part da suke a Najeriya za a bi su, a da gama da su har other African countries.
Kwanan nan kuma sai gashi wasu ƙungiyar 'yan ta'adda ta ɓullo da ake kira Lukurawa. Kawo yanzu ya kuke gani ko kuma menene tsokacin albarkacin bakin ku akai?
To, insha Allahu, mu mun yadda da Allah, mun yadda da ikon Allah, kuma mun yadda da abun ga wanga gwamnati suke ciki na shugaba Alhaji Ahmed Bola Tinubu, inda suke yaƙi da ɓarayi da 'yan fashi da 'yan ta'adda a daji. Yaƙin da ake yi da su, mu mun yarda da wannan gwamnati ɗin ƙarƙashin jagorancin security adviser na shugaban ƙasa Malam Nuhu Ribadu. Ko mutum yana so ko baya so, ya san abin da ake ciki ta ragu. Yanda suka karɓa insecurity a Najeriya da Arewa, ba haka abin yake ba yanzu, abin ya ragu. Ba taɓa gwamnati tun daga Obasanjo har zuwa yanzu ba taɓa samun wanda suka zauna a cikin ɗan shekara 1 da wata 3 ko da waɗansu watanni da suka yi, yanda aka destroying ɓarayi, aka kashe su, muka gansu a lokaci ɗaya kamar wa'innan ba yi shi haka ba.
Kwanan nan wasu 'yan ta'adda suka ɓalla a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wadda dama can ana kukan targaɗe ne, sai ga karaya ya samu, wato 'yan ta'addan Lukurawa. Ƙungiyar ku na dattawan matasan arewacin Najeriya za a sa rai ƙila a ji kun fito kuna an karas da gwamnati. Amma me kuka yi a kai? Ba kuwa fargaban a ce kun zama 'yan amshin shata?
Ka san ba komi mutum ba komi za a fito ana magana abin nan, amma mun yi abu a kai kuma mun tabbata kamar da na ga maka, mu mun yadda wannan gwamnatin ba Lukurawa ba ko masu ƙwarya ne, za a gama da su. Ko ma su wane ne za a gama da su, ba za su yi ƙargo ba. Kamar da aka gama da Boko Haram, aka gama da ɓarayin daji, aka gama da 'yan fashi. So su ma yanzu haka an sa su a gaba. Kuma insha Allahu za su bar ƙasan, za a bi su kuma da ƙarfi na ECOWAS da Najeriya take ciki. Duk part da suke a Najeriya za a bi su, a da gama da su har other African countries.
Shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro an ji shi ma yana maganan cewa nan ba da jimawa ba za a fatattake su. Kun gamsu da matakin da gwamnatin ta ce?
Mun gamsu. Ai shi Malam Nuhu, in ka ji Malam Nuhu ya fito ya yi magana, so za a yi. Wannan gwamnatin Alhaji Ahmed Bola Tinubu da Shettima Kashim sun yi sa'an samun Malam Nuhu da shi kuma Minister of Defense Alhaji Abdullahi Abubakar Badaru, former governor Jigawa, da kuma Chief of Defense Staff, da wanda ya rasu nan da sauransu duka. Allah ya ji kanshi wanda ya rasu ɗin. Yawwa, so wa'innan za su yi abu kuma suna kan yi. Ai tarihi ya nuna ba taɓa samun Minister of Defense dai a wannan ɗan lokacin daga kan Yar'adua zuwa har zuwa Buhari, ba taɓa samun Minister of Defense mai kishin ƙasa, mai jagoranci na gari kamar Badaru ba. A Najeriya kuma a wayonmu ko manyanmu na da daga NSA na farko har zuwa ba taɓa samun irin Malam Nuhu ba. So insha Allahu mu mun yarda da Allah kuma muna musu fatan alheri, za su yi faɗa da duk wani munafiki, duk wani ɗan ta'adda, duk wani ma da ko a gari yake da baya son cin gaban Najeriya, insha Allahu Ƙarshen su ta zo.
Amma an ji wasu 'yan jam'iyyar APC daga Jigawa, wato magoya bayan jam'iyyar APC wani ɓangare ma suna kira cewa ya sauka daga mukaminsa, gashi kuma ka ce ya taka rawar gani.
Eh, to ka san ko su ne 'yan ta'adda ɗin, ai kowane gida akwai ɓarayi ai. Eh, ka san ko su ne 'yan ta'adda ɗin, don sun ga Badaru na ƙoƙari za su fito ko iyayen gidansu su zo su ce a yi don a hana su. Eh, duka wannan kalma ne na matsorata. Kalma ne don wanda ba su da abun da za su yi sai dai a ɓata.
To wasu rahotanni ma sun bayyana cewa su 'yan ta'addar Lukurawan suna ba da kuɗaɗe masu tsoka a yankin Sokoto da Kebbi da yankin dai da suka bullo domin su ja hankalin matasa. Wani gargaɗi ko jan kunne za ka yi ma matasa da ke wannan yanki da ma na arewacin Najeriya?
To wannan kuma sai dai mu ce muna kira ga matasanmu su mai da hankali. Eh, hali da ake ciki ba wani hali ba ne dawwamamme, just lokaci ne kawai. Eh, hali kan Najeriya kaman ana dafa kan rago ne ko kan saniya, sai ya ɗau lokaci. Hali da wannan mutum ya zo ya sami ƙasan a ciki, ko ina a wargaje ne. Buhari sun ɓata ƙasan. Kar su taɓa yadda a ba su kuɗi. Eh, kar su taɓa yadda a ba su kuɗi su zo su shiga su yi wani abu. Kuɗi ba zai kai mu ko ina ba. Eh, wayannan mutanen sun zo su ɓata mana ƙasa ne. Eh, so insha Allahu matasanmu, malamai suna kan ƙoƙari, sarakanmu da hakimai da ita gwamnati ma tana kan ƙoƙari faɗakar da al'ummanmu. Kuma kaga haɗin kai na sojojinmu na Nijar da Najeriya da Burkina Faso da Mali da Benin da sauransu yanzu an haɗe. Insha Allahu ba za su samu mafita ba, da Chadi gabaki ɗaya har da Kamaru.
Amma kuma da wani na ganin kamar ma a wannan gaban akwai buƙatan ko kai ko wakilanka ko kuma reshen ƙungiyar ku na jihar Sokoton su yi gangamin wayar da kan jama'a domin ganin matasa ba su zama 'yan wayannan 'yan ta'adda sun ruɗe su ba.
Eh, insha Allahu akwai matasanmu a Sokoto da suke wannan aiki, kuma mai martaba mai alfarma sarkin musulmi shi ma ya bayar ana yi, malamai suna yi, kowa ana yi a ƙasan Sokoto da Kebbi da Zamfara gabaki ɗaya har da cikin Katsina. Insha Allahu mu ma muna matasanmu da suke can ɗin duk muna daɗa wayar da kai, kuma za mu ci gaba insha Allahu.